Yanzu ɗin nan, a yadda labarin ya tabbatar mana, an kama wata barauniyar yara. A kwanakin nan ana satar yara matuƙa a garin Maraban Jos, wanda a safiyar yau aka kama wata mata ta saci wasu yara. To dalili kenan da al'umma suka yi yunƙurin kashe ta. So bayan wannan yunkuri ne an samu nasarar cetonta, 'yan sanda sun shiga tsakani. Shine al'amarin da ya nemi ya tare ya harzuka al'umma gari. So bayan 'yan sanda sun shiga tsakani, an kwaci wannan mata, an kai ta a police station. So wasu iyaye mata, kusan duk mata ne suka yi ta ƙoƙarin shiga police station ɗin a basu ita wannan mata. Dalili kenan 'yan sanda suka yi ta harba tear gas. To tun abin kaman ya ɗan yi sauƙi, to abin ya tsaurara yanzu. A gashi ana ta jifa, ana ta harbe-harbe, 'yan sanda suna ta harbe-harbe. Yanzu dai ga al'umma sun taru, hanyoyin ma da ake bi Kaduna zuwa Zaria yanzu haka hanya ta tsaya cak, motoci ne ga sunan tsaye babu mai wucewa, yayin da 'yan sanda sun fito suna ta tausar al'umma waɗanda suka fito ana zanga-zanga. Yanzu dai hanyar gaba ɗaya ta zuwa da komawa duka an tara hanyar. Kusan zan iya cewa babu wata hanyar da ake wucewa yanzu a wannan babbar hanya ta Kaduna zuwa Kano a daidai garin Maraban Jos, ƙaramar hukumar Igabi. So ga dai abun na ta ƙara ta'azzara, mutane suna ta ƙaruwa a wannan wuri. Bari mu ga me zai faru, bari mu matsa ciki, ƙila ma ji daga bakin wasu al'umma. Yanzu haka 'yan sanda ne suke ƙara harbi, suna harbi sama saboda ko mutane su samu su rauge kusa da ita wannan police station ta Maraban Jos. Abin da ke faruwa, an sami tsawon lokaci a kwanakin baya har mata sun yi zanga-zanga a garin nan akan yadda ake yawan samun satar yara, dan a kiyasi an saci yaran da suka fi guda 10 a cikin wannan shekara. So abun yana ta ƙara ta'azzara. Yau ne dai tsautsayin Allah ya sa aka kama wata mata da satar yara a garin, waje da ƙyar aka ƙwace ta. Yanzu haka tana cikin police station. Ga police station can ina hange a inda waccan bishiya take. Ita waccan bishiya ta saitin wancan folwayan yana cikin police station ne. So gashi ana ci gaba da harka da harba tear gas domin watsa mutanen da suka taru, domin suna son a fito da wannan mata barauniyar yara. So yara da dama wallahi 'yan shekara 3 zuwa 5 zuwa 7 an sace su a garin Maraban Jos a wannan lokaci ba su da iyaka. So tun daga shekara ta gabata wannan matsala ta ƙara ƙaurin suna. So yanzu haka ga abun na ta ƙara ta'azzara. So shine mata kusan wannan taro mata sun fi yawa da suka taru a zanga-zanga da farko, yanzu ne matasa suka fara fitowa. So yanzu haka dai ga hayakin tear gas can na ƙara tashi a police station. So da yake ni ma idanuna ba za su iya jura ba, shi yasa nake baya baya. Ai tun ɗazu da na leƙa wurin domin ku ga abin da ke faruwa. Wai malam, me ke faruwa a nan ne yanzu haka?
Ai abin da ke faruwa, barayin yara ne aka kama a wurin nan. Shine suka kai ta 'yan sanda suka hana a kama matan. Sai dalilin haka ne 'yan gari suka ce su ba su yadda ba fa ake faɗa da police a wurin. Masu can masu faɗa suna ta faɗa tsakaninsu a can, suna harba tear gas, ga nan suna harbi a wurin.
To mun gode ƙwarai da gaske. To, a don haka muke ba matafiya shawara, dukkan matafiyin da ya taso daga Kaduna zai je Kano ko Zaria, so akwai hanyoyin da zai kewaye. Idan ya zo daga Kaduna ne zai je Zaria, to zai iya hawa saman gadon Maraban Jos, ya bi hanyar Jos, sai ya samu hanyar da zai kewaye ya wuce. Amma a yanzu haka babu hanya kam gaskiya, duka hanyoyin guda biyu na zuwa da na komawa duka an rufe su, babu hanya. To yanzu haka dai kamar yadda masu kallon mu da sauraro ke dubawa, matasa ne da 'yan mata da yara da manyan mata suke jifa a da yake ta sauka cikin police station a halin da ake ciki, ga 'yan harbi domin watsa taron mutane.
To al'umma, kamar yadda muka fara gaya muku, ga halin da ake ciki, abu dai na ƙara ta'azzara a garin na Maraban Jos a halin yanzu. Mutane na ƙara ƙaruwa, ana ci gaba da ƙara harbe-harbe. Bari ɗan tsallaka. Sorry. Hajiya, bari ɗan tsallaka.
Tsallaka. Haba, wannan bala'i da mai.
To yanzu haka da ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kamar da kuka gani, matasa so suke su balla police station domin su fito da ita wannan barauniyar yara. Me ya faru ne a garin nan ne?
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ya faru?
Akwai wata baiwa Allah da aka kama tana satan mutane.
Na'am.
To game da satan mutanen nan, gaskiya ya dame mu a yankin Kaduna. Barin ma a ce Maraba. To samtari da aka kama mutane aka kawo station ɗin nan, gaskiya sai dai a ba da cin hanci a sake su.
Na'am.
Gaskiya mu dai ba za mu iya ba game da abin nan da ke faruwa. Shi yasa muka ga dama za mu ɗau mataki.
Wanda aka gina gida ga kuma tallafa mana.
To Allah ya kiyaye. So gashi ne matasa na gab da shiga police station, za su balla police station ɗin nan fa. So gashi nan sun shiga, gashi can wasu suna neman su shiga police station don fito da su waɗannan barauniya. Ya subhanallah, ga wani an harbe shi. Subhanallah, sun harbe wani yaro. Sun harbe wani yaro, gashi nan. Ya subhanallah. Yan sanda sun harbi wani yaro. Me ya faru ne?
'Yan sanda ne a garin Maraban Jos an kama ɓarauniyar yara, sun an ta, sun hana a kashe ta. Shi ne mata suka fito suna zanga-zanga, shi ne zai kama harbin yaran mu da ƙanninmu da mata.
Mutum nawa aka harba? Mutum nawa aka harba wannan? Mutum nawa aka harba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An harbi mutane da dama a wannan wuri a garin Maraban Jos a halin yanzu. A gashi can dai yanzu na hangi wuta na tashi. Ba zan iya zuwa wurin ba saboda yadda 'yan sanda ke harbi babu lissafi a kan wannan al'amari a gas. So ga dai matasa can yanzu sun nufi police station, an ƙara dugunzuma.
Kai, wace wai wace ake sara wai?
Asalin abun kaɗan ya fara gaskiya, amma abun ya matuƙar bunƙasa yanzu, ya ƙara ƙarfi da yawa. Barauniyar yara ce aka kama, so 'yan sanda suka hana, sun shiga da ita police station. Kuma kamar yadda wani ya faɗa ɗazun cewa an taɓa kama wasu ɓarayin amma an sake su a police station ɗin, kamar yadda wasu suka faɗa ɗazu. So shine yanzu aka nuna ba za a yadda ba. So gashi nan dai yanzu kaman a duk da harbe-harben da 'yan sanda suka sun harbi mutane da dama, wanda yanzu mu tabbatar da iya yawan su ba. Sannan kuma a ga can kaman an fara shiga police station. To gashi ana ta gudu ana dawowa baya, ban san dai me ke faruwa ba. Sojoji to sun iso gurin yanzu haka, an kira sojoji, gashi sun iso gurin. So muna buƙatar da Allah masu kallon mu a daidai wannan lokaci ku riƙa mana liking da sharing wannan bidiyo domin ya kai inda mahukunta ya kamata su ƙara ɗaukar mataki akan wannan al'amari. Domin a halin yanzu hanyar Kaduna zuwa Kano a daidai garin Maraban Jos an rufe ta, babu wucewa kwata-kwata. So motocin matafiya ga sunan sun cika makil, babu hanyar wucewa. So gashi nan harbi na ƙara ƙaruwa a halin yanzu. So an harbi mutane da dama gaskiya, 'yan sanda sun yi harbi mutane da dama a wannan wuri. Ba mu tabbatar da iya waɗanda aka harba ba zuwa yanzu.
Gashi dai mutane sai ƙara ƙaruwa suke, wasu na gudu, wasu na barin wurin, wasu na ƙara ƙaruwa. Abin da ya babu kyan gani gaskiya, abu bai daɗi matuƙar gaske. Ita kuwa wannan barauniyar yara tana cikin wannan police station ɗin. A gashi can mai wancan itacen da kuke hange, a waccan motar a kwantena da kuke hange tana ƙofar shiga police station ɗin ne.
Ai inda da
Yalla bai.